Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Hajiya ta ce amma fa ya zama wajibi mu san yadda za a yi wa Sumayya kaya ko da babu yawa. Ba za mu biye ta Umma ba, Sumayya ɗiya ce kamar kowa kuma ta yi mana dukkanin halacci, ya kamata mu nuna yabawa da kyautar da aka yi mana. Anti Na'ima ta ce wannan gaskiya ne, yaba kyauta tukuici, akwai atamfofi a guri na wajen kala huɗu. Zuwa jibi sai mu shiga kasuwa, abin da ya kamata sai mu siyo a ɗan har haɗa mata. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa, AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Shi dai Kabir yana jin su ransa cike da farin ciki, mutanen da Allah ya haɗa shi da su. Kowannensu so yake ya faranta masa, ya rasa me zai ce musu. Washe gari kuwa aka sallami Kabir kai tsaye gidansa aka wuce da shi wurin babarsa Hajiya Aishatu. Sai a lokacin Hajiya Atina ta leƙo ta gaida shi, ko da yake sau ɗaya ta je asibiti ta dubo shi. Ranta cike da murna, daga nan bata koma ba, ‘'ya'yanta ma bata yadda sun je sun duba shi ba. Abida ce kawai ta je, ita ma ba da sanin Hajiyar ba. Ko da ta gaida Kabir da jiki cike da girmamawa ya amsa. Hajiya ce da Anti Na'ima ransa a ɓaci, a haka ta fice ranta fari kal na jin labarin Kabir ya gama rasa komai nasa. Burinta ya cika don ita ma a ganinta aikin da ta yi ne ya ci. Gashi har aurensa ya rasa da yake bata da labarin aurensa da Sumayya. Irin wannan rayuwa take fatan Kabir ya yi, ko inda zai zauna ya rasa, gashi kuwa burinta ya cika. Cikin sati guda tuni an gyara sashin da zai zauna, wato na mahaifiyarsa. Ƙaton falo ne da ɗaki da ban ɗaki a falon, kuma cikin satin suka cika akwati guda da kayan lefe. Kaya ne kala takwas da takalmi biyu, jaka biyu, sai sauran abubuwan amfani, mayafi ma guda biyu ne tak. Anti Na'ima da Hajiya suka kai kayan. Hajiya Umma ta yi mamaki matuƙa, har da faɗanta akan me zai sanya su wahalar da kansu bayan ita ta ce kyauta ta bashi Sumayya. Hajiya Aisha ta ce, duk da haka Hajiya, ai an ce yaba kyauta tukwici, wannan abu haka dai, wannan abu dai a talauce ne, akwati ɗaya ce fa, jal ko cika ba ta yi ba. Ke da kika iya ba mu kyautar ya guda sai mu ki ba da wani tsimma wanda bayan karamcinki ko tsohuwar bazawara ai ba za ta amshe sa a matsayin lefenta ba. Balle yarinya tsaleliya kamar Sumayya, wanke hannu ka taɓa. Kada ki ƙara furta wani abu, Hajiya Umma, dan Allah. Hajiya Umma ta girgiza kai. To madalla, Allah ya sa an yi asa'a ya kuma ba su zaman lafiya. Yaushe ne za a kawo amaryar? Anti Na'ima ta ce Umma, yanzu ke muke jira, an gama gyara amarya gurin da za ta zauna. Umma ta ce alhamdulillahi, mu ma ɓangaren mu an gama komai, ku shirya Lahadi mai zuwa za a kawo ta insha Allahu. Suka yi godiya mai tarin yawa, har ɗaki suka shiga inda Sumayya ke kwanci na jin su, suka yi mata godiya da nasiha. Sannan suka yi sallama suka tafi ransu cike da ƙaunar Umma. Ranar Juma'a Umma ta yi taron biki, shi ma ba wata gayya ta yi ba. Iya 'yan uwanta ne sai ku na ɓangaren baban su Sumayya. Su ma don kar su ce ba a gaya musu ba. Ai kuwa abin da ta gujewa shine ya faru, wato surutu kowa ya ta al'ajabi. Ana ta tambayar ina Murja ta tafi. Wasu har da cewa za su je neman ta, ai ba a bar wa duniya ita ba. Umma ranar sai da ta zub da hawaye na tozarcin da Murja ta jefa ta a ciki. Da magariba aka miƙa Sumayya gidanta, dama an je an yi mata jeranta, komai dai babu laifi, an yi ƙoƙari. Sumayya ta yi namijin ƙoƙari ta daure, duk da idan ka kalle ta sosai za ka san tana da damuwa. Umma ta mata nasiha ta sanya mata albarka. Ya Abdulaziz haka sannan aka tafi da ita ɗakin Hajiya Aishatu aka fara kaita. Za a miƙa ta na Hajiya Atini. Anti Na'ima ta ce san ba za ta je ba wallahi, ita ce ta riƙe ta har kan gadonta tana ta sharɓar kuka cikin tunanika iri-iri barkatai. Wato ita kuma ta inda ƙaddarar ta za ta faro kenan, auren mijin yayarta. A ranar son Imam ya dawo mata, amma ta yi ta'adda akan Allah ya yi mata. Kowa ya watse ya bar ta ita kaɗai. Ta kasa aiwatar da komai, ta gaji da kukan sai ta yi shiru. Ta faɗa dogon tunani, bai kamata ta ci gaba da matsawa kanta ba. Tunda mai faruwa ta faru, kada Kabir ya ga damuwarta shi ma ya shiga damuwar. Ya ga kamar a dole ta aure shi, kuma tana son faranta mahaifiyarta da ɗaukar wa alƙawarin zaman aure irin wanda addini ya tsara da Kabir. Anti Na'ima ce da za ta tafi ta leƙo gun Sumayya ta ƙara tausarta. Sannan ta matsa mata ta tashi ta je ta wanko fuskarta, ta takura mata kuma ta ci abinci.
Don ta san idan Kabir ya shigo ba lallai ta iya ci ba. Kaza ce guda biyu da ɗanta ke kiwo ta yanka ta yi musu farfesu, ta haɗa da lemu, sai da ta tsare ta ta ci. Sannan ta mata sallama ta tafi gidanta ta bar ta tsoro. Kabir bai shigo gidan ba sai misalin 11 saura. Ba dan ya je wani gurin ba, a'a, yana unguwar, sai dai kawai ya rasa ta yadda zai shigo ne ya kalli Sumayya a matsayin matarsa. Duk da kuwa yana mai farin ciki da godiya ga Allah bisa ga sauyin da ya yi masa na mace ta gari irin Sumayya. To amma ya rasa da wani idon zai dube ta a matsayin matarsa. Ita ma ya san tana cike da wannan nauyin. Sai da ya ga dare na yi ne, kuma Munir da suke tare ya matsa masa. Ya lallaba suka shigo babu komai a hannunsa irin wanda ango ke shigowa da shi. Munir ne ke riƙe da ledar kazar da ya siyo masa guda ɗaya da lemu. Sai da suka fara shiga ɗakin Hajiya Aisha suka gaisa. Sannan suka wuce sashinsa inda suka iske Sumayya ƙunshi a bakin gado. Lulluɓe a cikin mayafi tana sharar ƙwalla. Ta yi iyakar daurewa ta gaida su a mutunci. Munir ya yi musu nasiha musamman kan nauyin juna da suke ji. Su sani cewa a yanzu ba da bace, su ɗin matsayin ma'aurata suke, saboda haka tilas su koyi zama irin na ma'aurata a tsakaninsu. Bai jima ba ya musu sallama ya tafi. Kabir ya yi ƙoƙari ya fita, ya ɗauro alwala, ya ce ita ma ta ɗauro su yi sallah. Ba ta yi musu ba ta fice da ƙaton mayafinta ta ɗauro ta dawo, ya ja su sallah raka'a biyu. Ya daɗe yana addu'a akan Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Sannan ya shafa ya janyo flask ɗin da ya gani wanda ya san na Anti Na'ima ne. Ya yi mamakin ganin kaji, ya jinjina kai yana murmushi ya ce, "Allah ya saka miki da alkhairi, Anti Na'ima." Ya buɗe ta gurin Munir yana kallon ta ya ce, "Sumayya, matso mu ci." Ta girgiza kai. "Na ci nawa tun antin tana nan." Ya ce, "A'a, ban yadda ba Sumayya, ban san ki da ƙarya ba." Da sauri ta ce, "Na rantse da Allah na ci. Ka duba za ka gani ai." Ya ce, "To na ji, zo ki ƙara." Sai ta girgiza kai ta ƙi magana. Da ya ga dai alamun ba za ta ci ba sai ya ci iya abin da zai iya. Ya je ya wanko bakinsa, a lokacin tuni ta ƙudindine a kan gado ita da kayan jikinta, ko mayafi ba ta iya cirewa ba. Ya girgiza kai yana murmushi. Ya raba a gefe shi ma ya kwanta. Cikin wata 3 wanda ya daidai da gama iddar Murja. A lokacin fa kyau da ƙuruciyarta sun fito sosai. Ta murje, ta yi ƙiba kuma ta yi haske sakamakon cima mai kyau da take yi da kuma hutawa. Ga kuma mayukan da take shafawa, hatta Safina yaba kyawun da Murja ta take. Cewa take, "Haba, yanzu ne zaki ci duniyar ki da tsinke, kina da irin wannan kyan da dirin zaki zauna ki cuci kanki na auren wani fakiri, kin so ki ganganci." Murja ita dai sai dai ta murmushi kawai domin ita kanta yanzu ta san ta yi babu ƙarya. Ta gama haɗuwa ta ko'ina, ta fi ƙarfin zama da Kabir. Ko yana ina yanzu? Wani hali yake ciki? Sai kuma ta buga tsaki. Wannan ba damuwarta ba ce. Ko ma wani hali yake, hatta da iyayenta ta jefa su kwandon shara. Tunda su ma sun yi ikirarin sun sallama ta. Sai lokacin da buƙatar zuwan ta taso za ta je ta girgiza musu kwanya. Dama tun kafin ta kammala idda idan sun fita mazaje ke kawo mata caffa, sai dai bata tsaya da su ba. Sai wani Alhaji guda ɗaya, wai shi Alhaji Tukur, mai kuɗi ne na gaske da matarsa ɗaya da 'ya'ya shida. Sun haɗu ne a Shoprite sun je siyayya ita da Safina, shi ma aka yi sa'a ya je da iyalinsa. Amma yana ganin Murja sai da ya san yadda ya dankwafar da matar tasa ya biyo su. Ganin irin daular da yake ciki suka ga ba za su iya bari ba sai asarar irin wannan attajirin ba. Murja ta tsaya suka yi musayan lambar waya, inda a ƙarshe da kwatance zo har gida. Ta sanar da shi tana idda ne, sun rabu da mijinta, ya bari ta kammala. Babu musu ya amince domin 100% Murja ta kwanta masa a rai. A sabili da hakan yana ƙirge da kammalawarta kuwa ya duro gidan Safina. Ta sha wanka iya wanka cikin wani les ruwan makuba da ratsin ruwan madara a jikinsa da kuma rufin golden da duwatsu, riga da siket. Sai ta yi amfani da milik ɗin mayafi, dama tun asali Murja ba dai ɗaukar wanka ba. Ta iske shi jikin motarsa yana danne-danne a waya. Ta yi masa jagora cikin falo inda aka jera masa kayan maƙulashi. Murja dai sai satar kallon alhajin take, tana sake ayyana irin sa'ar. Bayan sun gaisa ya sake gabatar mata da kansa. "Wato kamar yadda kika sani, suna na Alhaji Tukur. Shekaru na 45 a duniya. Ina da mata guda ɗaya da yara shida. Gidana na unguwar Nasarawa GRA, Lamiɗa Crescent. Family house ɗinmu kuma a ƙofar Nasarawa yake. Ina harkar canji ne a kasuwar Wafa.
Da kuma garin Lagos. Na ganki kuma na ji kin kwanta min a raina. Saboda haka aurenki nake son na yi idan Allah ya yarda. Kin ganni ni dai ba yaro ba ne. Balle na zo miki da wasa. Ina so ke ma ki gabatar min da kanki kafin mu je magana ta gaba. Cikin murna sosai wadda ta kasa ɓoyewa ta ce, ni kuma suna na Murja, kamar yadda ka sani na taɓa aure. Mun rabu da mijina da yaro na guda ɗaya, wato Khalid. Alhaji Tukur ya kaɗa kai, amma ko zan iya sanin abin da ya raba ki da mijinki? Gaban Murja ya ɗan faɗi. Ta kalle shi a dabirce tana haɗa kalmomi ta ce, ito gaskiya mun yi aure muna son juna. Amma daga baya aka dinga samun matsaloli. Te shiru, sai kuma shi kuma yana kallonta, ganin haka sai ta yanko ƙarya. Daga baya sai na fahimci ɗan bariki ne sosai, yana neman mata na waje. Na yi iyakar yi na akan ya daina, ya ƙi. Ni kuma na ga gaskiya ba zan iya ci gaba da rayuwa da shi ba. Da wannan halayyar, gudun kada ya ɗebo cuta ya goga min, sai muka rabu. Alhaji Tukur ya sauke ajiyar zuciya, ya gamsu. Dama yana son ji ne saboda ya san irin matar da zai aura ya kai cikin iyalinsa. Ya ce, i gaskiya wannan babban matsala ce. Allah ya shirye shi. To yaron yana gunki ko wurinsa? Ta girgiza kai, a yana wurin mahaifiyarsa. Ya kaɗa kai. To nan ɗin da kike zaune shine gidanku? Ta kalle shi cikin ranta tana cewa wannan wani irin mutum ne mai ƙwaƙƙwafi haka. Ya fahimci gajiyar da ta yi da tambayoyinsa, ya murmushi, ki yi haƙuri Murja, kada ki ce na dame ki. Kin san shi sha'ani fa na aure ba abu bane na wasa. Ni ma na gaya miki komai nawu, na baki dama ki je ko ki tura a miki bincike a kaina don ki san mijin da zaki aura. A ranta ta ce yau na shiga uku. Me ya kawo maganar bincike? Take ta ce a'a Alhaji, ai ni na yadda da kai, babu wani bincike da zan yi. Ya girgiza kai. Ai shi bincike wajibi ne a aure, ko ke baki ba iyayenki za su yi na sani. Ta kaɗa kai, jiki a sanyaye ta fara tunanin yiwuwar aurenta da Alhaji Tukur don ta fahimci ɗan bincike ne. Ita kuwa idan har aka ce za a yi bincike a kanta, babu wani abin arziki da za a tsintu. Ganin Murja dai ta gaji da tambayoyinsa ya sa ya tattara ya ƙyale ta da zimmar sai ya sake dawowa. Don shi baya so a jima ba a yi auren ba. Ya faɗa mata jibi ma zai yi tafiya China, zai yi sati 2, idan ya dawo sai ya zo su sake zama don a ƙulla maganar aure. Da sauri Murja ta amsa. Ya dan ci abin da aka kawo masa, da zai tafi ya dire mata 50,000, ta yi masa rakiya bakin mota. Ko da Murja ta koma ciki babu ɗoki da murnar da ta fita da ita, ta zauna ta juye wa Safina abin da ya wakana. Da alama Alhaji Tukur ɗan bincike da ƙwaƙƙwafi ne. Ita kuma tana tsoron abin da zai faru wajen binciken. Safina ta kwantar mata da hankali da cewa kada ta damu. Wannan ba wani abu bane ba, ta bari dai ya dawo ɗin tukun, za a nemo mafita. To wannan ne ya ɗan kwantar da hankalin Murja. Ta samu natsuwa, suna waya da Alhaji Tukur a China, inda yake ƙara dilmiyar da tunanin Murja, duk da cewa shi ba maƙaryaci ba ne. Amma yana bayyana wa Murja gaskiyarsa na irin son da yake mata da kuma jin daɗin da ya yi wa rayuwarta tanadi. Duka dai burinsa kada a gaza wata 3 a yi aurensu. Sannan gidanta daban zai ajiye ta a Sharaɗa wanda ya gama haɗawa. Sannan bayan haka za su fita yawon buɗe ido ƙasashen waje bayan an yi aurensu da sunan honeymoon. Tun daga nan kan Murja ke sake tarwatsewa, babu shakka ta kusa dawowa Murja ta asali, ko ma wadda ta fita da, don haka ta kamu matuƙa da son Alhaji Tukur. Satinsa 2 cif ya dawo, kuma washe garin dawowarsa ya ƙaraso wurin Murja. Sun zage ita da Safina sun shirya masa abubuwan ci da na sha a falon gidan. Suka zauna inda Safina ta fito suka gaisa, wadda ta amsa sunan ita ce yayan Murja wadda Murja ke binta. Sun gaisa faran-faran har yake tambayar yara da mai gidan, inda Safina ta ce ai bata haihu ba. Mijinta kuma ba mazauni ba ne, yanzu ma haka baya ƙasar. Bayan komawar Safina ɗaki ya ce da Murja, ashe a gidan yayarki kike zaune? Ta rausayar da kai da cewa i. Gurinta nake saboda tana zaune ita kaɗai, mijinta ba mazauni ba ne, gashi kuma har yanzu Allah bai bata haihuwa ba. Ya ce Allah sarki, Allah ya bata masu albarka. Yanzu ina ganin Murja ki sanar da iyayenki kawai cewa zan turo magabata na a yi magana gemu da gemu. Kin ce wace unguwa ne gidanku yake? Ta ɗan daburce ta ce ai na gaya maka tun ranar nan ko. Ya murmushi da alama dai Murjanatu maganar ma wuya take baki. Ko surutu bai dame ki ba. Wannan yasa kike ƙara shiga raina, bana son mace mai hayaniya da hayagaga. Irin ku kuna da haƙuri da kau da kai.
Ta kalle shi kawai tana murmushi, duk lissafinta yana can inda za ta yi ce iyayenta suke. Tunda iyayenta na asali sun sallama ta, babu mai saurara ta balle har su tsaya wa aurenta. Ya gama surutansa ya dai fahimci ba ta gare shi. Bai san ita hankalinta na ga tunanin ƙaton rashin da za ta yi ba idan ta rasa Alhaji Tukur. Don haka ya tashi bayan ya bar mata ƙatuwar ledar da ya kawo mata a matsayin tsaraba, a ciki har da waya. Dama yi mata alƙawari, ta godiya matuƙa ta rako shi bakin mota. Da zimmar za ta sanar da iyayenta abin da suke ciki, abin da kuma suka faɗi mata za ta gaya mishi a waya. Da sauri da sauri ta dawo tana ƙwala wa Safina kira. Safina ta fito da sauri da waya a kunnenta, bayan ta sauke wayar ta ce, "Kwantar da hankalinki Murja. Na ji duk hirar da kuka yi, yanzu haka Maimuna na yi ma waya don ta zo ita ma a yi da ita." Murja ta zube bisa kujera tana cewa, a yadda Umma da Abdulaziz suka fatattake ni babu yadda za a yi su kalle ni balle su shigo cikin lamarina. Sun ma yi ƙirarin muddin na sake tako gidansu to za su ɓalla ni. Safina ta ce, babu ma maganar wai a ce ki je gare su. Kuskure ɗaya da kika yi da kika sanar da Alhaji Tukur ainihin gidanku. Kin san abin da hakan yake nufi kuwa? Murja ta girgiza kai. Safina ta ce, a yadda yake da bincike zai iya zuwa har unguwarku ya bincike, ko kuma su iyayensa su ce za su je. Hankalin Murja ya sake tashi, ta ɗago waya da sauri. Safina ta ce, auto yanzu me zaki? Ta ce, kiransa zan yi in ce masa kawai ƙarya nake, ba unguwarmu ba ce. Safina ta murmushi mai ciwo ta ce, ki dinga abu sai ka ce wata yarinya. Ai mai faruwa ta faru, abu guda ya rage a yanzu, mu addu'a kada Allah ya sa ya je. Mu kuma a nan za mu yi hayar dattijai masu kamala wanda za su zauna a matsayin waliyanki. Mu nemi hayar gida mai kyau a wata unguwar don gudun kada su ga ƙaramin gida su raina mu. Idan ya so ko bayan an yi aure komai ya bayyana, ai an riga dai an yi. Murja ta ce, idan Allah ya so ma babu abin da zai bayyana. Daidai lokacin Maimuna ta yi sallama da shewarta, da yake ta ji labarin Alhaji Tukur, cikin murna take cewa, kin ga irin abin da na daɗe ina faɗi miki ko Murja? Duba dai duka watan ki nawa kin kamo babban kifi. Murja ta murmushin yaƙe ta ce, ba a nan gizo ke saƙar ba. Maimuna, zauna ki ji batu. Ta zauna suka juye mata komai, ita ma dai jikinta ya yi sanyi. Hakika wannan babbar matsala ce. Kuma kuskuren na Murja ne da ta bayyana masa ainihin gidansu, bayan ta san gidan da unguwar bata aikata abin arzikin da za ta sami kyakkyawar shaida ba. Amma dai sun yanke matsayar su gaggawar neman hayar mutane su kira shi a zo a yi abin cikin gaggawa. Da wannan suka buɗe ƙatuwar ledar da Alhaji Tukur ya kawo mata, sabuwar waya ce iPhone 6, sai tarin mayuka masu tsada da turarurruka, sai kuma alawoyi da biskit-biskit wanda an ɓatar da kuɗi wajen siyan su. Wannan ya sake rikita su, musamman ita wadda abin ya shafa. A daren sun yi waya sosai kafin ya kwanta, ya kuma sake dilmiyar mata da tunani da lissafin abin da ta daɗe tana kwaɗayi da burinsa. Ya tabbatar mata gobe zai samu mahaifiyarsa da mahaifinsa da batun kasancewar ya ce mata duka suna a raye. Ta ce to. Bayan sun yi sallama sai ta kasa bacci, illa juyi da take yi kawai. Ƙarshe dai bata samu barcin ba har sai da daren ya kusan rabawa. Washe gari Alhaji Tukur duka yinin bai kira ta ba. Ita ma sai ta ji a jiki gara kada ta kira shi har dare. Duk ta ƙosa ta ji yaushe zai ce ‘yan uwan nasa za su zo, don tuni sun yi shirin su na mutum uku dattijai da suka yi shigar girma a matsayin yayye. Ga mahaifinta tun da dama nata ya daɗe da rasuwa. A daddafe ta kwana, shi ma dai shiru. Misalin 11 safe suna zaune a falo, gaban Murja sai dukan tara tara yake. Tana riƙe da waya a hannunta ta ce, Safina, haƙuri na ya gaza. Gaskiya kiran Alhaji kawai zan yi. Wataƙil fa ko wani abin ke faruwa da shi. Idan ba haka ba, ba zai iya kwana 2 bai ji.